Sanadin lalacewar wasu 'yan mata a cikin al'ummarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo wanda yake kawo muku abubuwa na ilmantarwa da faɗakarwa da kuma yadda za a gyara zamantakewar rayuwarmu. Domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe, ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo mai mahimmanci da muka ɗaura. A wannan bidiyo a yau insha Allahu za ku ji wasu hanyoyi da mata suke bi wanda yake jawo lalacewarsu a cikin al'ummarmu. Idan har za mu lura da cewa da akwai dalilan da ke sa wasu 'yan matan lalacewa ta hanyar watsi da tarbiyyar da ake yi musu, wasu laifin daga iyayensu ne, ta hanyar uwa ba ta damu da kula da tarbiyyar 'yarta ba, duk abin da ta yi daidai ne a wajenta. A wannan zamani muna cikin wani tsaka mai wuya na inda 'yan mata musamman 'ya'yanmu da ƙannenmu suke shiga wani mawuyacin hali wanda yake lalata tarbiyyarsu da kuma rayuwarsu. Ga kaɗan daga cikin wasu abubuwa da muka yi bincike a kai na abubuwan da yake jawo mata suke lalacewa musamman a wannan zamani. Na farko, kwaɗayi. Wannan babban jigo ne ga wajen tarwatsa tarbiyyar ɗiya mace. Idan har mace na da kwaɗayi, abu ƙalilan zai sa ta yi watsi da tarbiyyarta, saboda ko mene ne in dai har za ta samu to za ta aikata. Kwaɗayi mabuɗin wahala, in ji Hausawa. Duk macen da za ta sa kwaɗayin abin duniya cikin zuciyarta tana tare da wulaƙanci, kuma dole ƙarshenta sai ta yi nadamar abin da ta aikata. Abu mafi kula da uwa za ta lura shi ne yanayin tashin ɗiyarta. Idan ta lura tun tana ƙarama tana da kwaɗayi na ganin komai aka kawo ta ce tana so, ko kuma idan mutum yana cin abu tana kallonsa, to irin waɗannan idan har ba ta daidaita ta a kan hanya ba, idan har ta girma za ta zamto mai kwaɗayin abin duniya. Da irin hakan idan har ita kwaɗayayyiya ce za ta faɗa tarkon shaiɗanun maza, daga nan kuma shi kenan, kuma kwaɗayinta ne ya jawo mata sanadin shiga wannan hali. Don haka ina kira a gare ku masu kwaɗayi, ku daina, ku san cewa duk mai tare da kwaɗayi yana tare da wahala da kuma wulaƙanci da kuma da na sani. Abu na biyu kuma shi ne sanadin ankon biki. Sanadiyyar kuɗin ankon biki akwai wasu 'yan matan da dama da suka lalace a kan kuɗin da bai kai ya kawo ba. Idan ta tambayi babanta kuɗin ankon biki ko mahaifiyarta, sai su ce mata ta yi haƙuri ba su da kuɗin. Maimakon ta haƙura, ina ba za ta haƙura ba, domin a lokacin shaiɗan yana zuga ta, za ta ce ko ta wane hali ne ita sai ta yi wannan ankon bikin, domin a ganinta abin kunya ne ma 'yan uwanta ko ƙawayenta sun yi amma ita ba ta yi ba. Za ta shiga ta fita duk yadda za ta yi, wata ma har satan kuɗi za ta yi, wata kuma ta ba da kanta a kan ₦3,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shiryar da mu, amin. Ki sani cewa ko da ba ki da ankon biki za ki iya sa kayanki kuma ki yi kwalliyarki har ma ki yi kyau ko ki fi burgewa fiye da waɗanda suka yi ankon. Kar ki dinga ɗaura wa kanki abin da ba ki da shi. Ki yi haƙuri idan har ba ki samu damar yin ankon bikin ba. Ki sani cewa Ubangiji yana kallon ki. Kar ki aikata abin da za ki dawo kina nadama. Kar saboda son abin duniya kina ɓata lahirarki. Sai abu na uku shi ne son yin ƙarya. Ba ta da shi kuma ba ta bai wa wani ajiya ba, amma kuma ta ɗauki son ƙarya da kuma aro. Ita dai in dai harkar ƙarya ce to tana wajen. Ita ce aron kaya, waya ko ma mene ne. Irinsu ne idan suka haɗu da maza masu irin wannan halayen shi kenan sai su ƙara buɗe mata ido da abubuwa kuma su ci gaba da sa ta a hanya wadda ba daidai ba. Ba.
Babu tunanin cewa mutuwa na biye da su, ita dai a kira ta da matsayin babbar yarinya, ita ce zuwa nan ko ma ina ne za ta je. Kuma za ku ga da dama irinsu sun raina iyayensu, sun kuma raina inda Allah ya ajiye su saboda kawai son abin duniya. Sai abu na huɗu shine yawan fita yawo. Wannan ma uwa yana da kyau ki saka ido akan fita yawo na 'yarki da take yi. Kar ki yarda kina barin ɗiyarki fita yawo ko ina, duk inda ta ga dama a ce za ta je. To gaskiya idan har kika yi ko oho, ma'ana babu ruwanki, to akwai babban matsala, domin sanadin yawon nan za ta je duk inda take so. Ita ce zuwa har gurin saurayi wai ta zo mishi ziyara. Kin ɗauki ƙafa kin je gun saurayi, me kike tunanin zai faru? Ki sani cewa duk mace mai mutunci ba za ta ɗauki ƙafarta ta je wajen saurayi ba, sai dai shi ya zo gunta. Don haka a gyara halayya, a dinga tunawa da Allah. Kar wani soyayya ya rufe miki ido har kina saɓa wa mahaliccinki. Iyaye a kula da tarbiyyar yara, don sai kin kula Allah kuma sai ya taimake ki. Sai abu na biyar kuma shine ƙawayen banza. Ƙawayen banza suna daga cikin masu ƙara gurɓata tarbiyyar 'ya mace. Idan har za ta zamto tana tarayya da su, to za su yi ta janta a jikinsu, yau da gobe har a wayi gari ta faɗa tarkonsu. Ita ce yawon zinace-zinace, shaye-shaye da yin maɗigo da kuma sata da sauransu. Duk irin hakan tana faruwa, kuma duk wannan yana da nasaba da sanadin ƙawayen banza. Don haka ina roƙonki ‘yar uwa, ki nisanci duk wata mutuniyar banza, kada ma ki ba ta fuskar da za ta raɓe ki har wata mu'amala ta haɗa ku. Kar ki sakar mata jiki, ki nisance ta ta iya ƙarfinki, ki dinga addu'ar Allah kar ya haɗa ki da ƙawar banza. Duk wacce kika ga cewa ba ta gari ba ce, don Allah ina roƙonki kar ki kula ta, kar ki ba ta fuska domin kada a samu matsala. Sai na shida, son kuɗi. Wata mace a kan kuɗi ko ma menene za ta iya aikatawa. To kin ga irin hakan sai ta faɗa tarkon shaiɗanu. Kuma babu abin da ya jawo mata sanadin hakan face son kuɗinta. Ta nuna tsantsar son kuɗinta a fili. Ku sani cewa kowa yana son kuɗi, amma ba wai don wanda zai kai mutum ga halaka ba. Don haka mata a lura da wannan. Sai na ƙarshe kuma shine kula mutumin banza. Ke kanki kin san cewa akwai mutumin da idan kin gan shi ma za ki san cewa wannan mutumin banza ne. To kin ga babu wani amfani a ce kin tsaya kina kula shi. Idan har kika ci gaba da kula shi, ke ma za ki dawo kamar sa, don abokin ɓarawo yakan zama shi ma ɓarawon ne. Don haka ya zama wajibi ga 'yan mata da su kula sosai da irin mutanen da za su dinga mu'amala da su, kuma a dinga haƙuri da zuciya, a daina tunane-tunane, a daina yawan kwaɗayi, domin yawanci kwaɗayi shi ne yake kaiwa ga halaka. Ina roƙon Allah ya shiryar da mu masu aikata irin wannan laifukan. Ubangiji ka yafe musu, ka dawo da su kan hanyar gaskiya. Amin.